إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti, inda muke karanta tarihin Ahlul Baiti da falalarsu da ɗaukakarsu da asalinsu da abin koyi a rayuwarsu da wajibinsu a kan mu jama'an musulmi. A shiri na farko zuwa na huɗu mun yi magana game da asalin kalima ahalu da alu da su wane ne Ahlul Bait. Muka ce Banu Hashim da inda wasu malamai Banu Muttalib da kuma mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wayannan shirarruwan mun yi magana a kan dalilan da ke sa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam su kasance cikin Ahlul Baiti da falala Ahlul Baiti cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shiri na biyar zuwa shiri na 11 mun yi magana game da rayuwar Sayyidina Hamza radiyallahu anhu da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu da Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha da Sayyidina Hassan bin Ali radiyallahu anhu da Sayyidina Hussein bin Ali radiyallahu anhu da Sayyidina Abdullahi bin Al-Abbas radiyallahu anhuma. Wa'annan duk mun yi maganar su a matsayin numuzar cikin Ahlul Baiti, wa'anda suka fi shahara, wa'anda aka fi sani, wanda suka fi ɗaukaka a cikin Ahlul Baiti. Wannan shine shiri na 13, kuma shiri na 13 zai magana ne game da yadda Ahlul Baiti suke girmama. A shiri na 12 da ma mun yi magana game da wasu hukunce-hukunce suka banci Ahlul Baiti, kamar cewa Ahlul Baiti ana ba su humusi ga ganima da fai'i, ana yi musu salati tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana wajaba a so su. Wannan shine shiri na 13. Kuma wannan shirin zai magana ne game da alaƙa Ahlul Baiti da sahabbai, wato da su Ahlul Baiti suke girmama Abubakar da Umar, musamman a Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Yau waɗanda ke iddi'ai, waɗanda ke ikirarin bai Ahlul Baiti, suna cewa Sayyidina Abubakar yayi kuskure, Sayyidina Umar yayi kuskure, Sayyidina Uthman yayi kuskure, Sayyidina Ali shine daidai kuma shi ya kamata a ba khilafa, shi ya kamata a ba. To yanzu za mu ji daga bakin su 'yan Ahlul Baiti me matsayin Sayyidina Abubakar, me matsayin Sayyidina Umar ga gare su su Ahlul Baiti. Na farko, alaƙa mai kyau ne tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ba mu labari cikin Alƙur'ani. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum. Allah ya ce Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa'inda a tare da shi kuma to masu tsanani ne ga kafirai kuma masoya ne junansu. Wa'inda a tare da Annabi ba kowa ba ne ille kashi biyu, Ahlul Baiti da sahabbai su ne tare da Annabi. Sai Allah ya ba mu labarin cewa Ahlul Baiti da sahabbai, Allah ya ba mu labarin muhajirina wal ansar, muhajiruna wal ansar. Allah ya ba mu labarin cewa ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum, cewa masu tsananin rahama ne tsakaninsu. Haka ga ɗaiɗaikunsu an ruwaito abin da ke nuna falala. Wata yanzu muna magana ne game da Ahlul Baiti, suna ba mu labarin su sahabbai, suna ba mu labarin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma musamman. An ruwaito da yawa daga Sayyidina Ali, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda Imamu Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗin shi, kuma Sheikh Shu'aib Arnaut ya inganta cewa Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib a bisa mimbari a Kufa ya ce khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakr wa Umar. Sayyidina Ali ke magana yana huɗuba bisa mimbari, jama'a sun cika, yake cewa mafifitan wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar wa Umar. Qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthmanul arjahu wa rabi'uhum khayrul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Watan shi wannan abin da Abubakar bin Abi Dawud ya kawo cikin manzuma tai, ashe Ali bin Abi Talib ya fara faɗin haka a bisa mimbari yana huɗuba, ya ce khairu hadhihi al-umma, haƙiƙa mafifitan wannan al'umma ba'da nabiyiha, bayan annabinta, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafifitan wannan al'umma Abubakar, shine Abubakar wa Umar. Kaga Ali shi yana cikin mafi shahara a Ahlul Baiti, ko shine mafi shahara a Ahlul Baiti. Bai ce haƙiƙa mafifitan wannan al'umma shine ni ba.
Sannan kuma babu tawadu'u cikin wannan, mutum baya tawadu'u daga faɗin gaskiya. Yanzu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya fi Sayyidina Ali, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce ana sayyidu waladi Adam la fakhar, ni ne shugaban yan Adam ba alfahari nake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shine shugaba. Inda Sayyidina Ali shi ya fi kowa bayan Annabi, da ya fito kwata-kwata ya ce Annabi fa ni fi kowa fa bayan Annabi, amma sai fito ya faɗi gaskiya ya ce wanda ya fi kowa bayan Annabi shine Abubakar, shine Abubakar da Umar. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim li mukhalafati ashabil, a cikin Minhajus Sunna, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa inna hadha ruwiya an Aliyin min akthar min 80 wajhan. Wannan zancen an ruwaito shi daga Sayyidina Ali daga fiye da fuska 80, hanyoyi 80, ɗaliban shi da mutum 80 suka zo suka faɗi cewa lallai na ji Ali radiyallahu anhu ya ce mafificin wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kaga yanzu babu iskali. Don shi Imamu Zahabi da ya tashi wannan magana sai ya rance da Allah. Imamu Zahabi ya ce qala Aliyun khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abubakar wa Umar. Yace Ali ya ce radiyallahu anhu mafificin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar da Umar. Wa hadha wallahi al-azim qalahu Ali. Imam Zahabi ya ce na rance da Allah mai girma Ali ya faɗi wannan magana. Wa huwa mutawatirun anhu, wannan yayi tawaturi, an ruwaito shi da yawa daga Sayyidina Ali. Li'annahu qalahu ala minbari Kufa, domin ya ce shi a bisa mimbarin Kufa. Qatala Allahu rafidata ma ajhaluhum, Allah ya yaƙi rafida, me ya kai su jahilci? Ga kwata-kwata Sayyidina Ali yana magana, amma kuma kuna saba ma wannan magana domin son rai. Kaga wannan bai kawo kallo ba. Haka Imam al-Bukhari ya fidda hadisi cikin sahihi ne, ya ce haddathana Muhammad bin Kathir shine al-Abdi kenan, qala akhbarana Sufyan shine al-Thawri kenan, qala haddathana Jami' bin Abi Rashid qala haddathana Abu Ya'la an Muhammad bin al-Hanafiya. Muhammad bin Hanafiya ɗin nan tabi'i ne kuma dan dan Sayyidina Ali ne. Mahaifiyar shi ita ce Hanafiya, an samo ta ne a yaƙi, baiwa ce aka baiwa Ali radiyallahu anhu ya haife shi da ita. Da Sayyidina Ali ya haife shi da wannan Hanafiya, sai aka dinga jingina mai Muhammad bin Hanafiya, ana ce mai, ana jingina shi ga uwatai. Ana haka nan a jingina mutum gefen uta, kamar Majid bin Taymiyya, Taymiyya nan mace ce aka jingina gare shi, kamar Asim bin Abin Najud al-Bahdala, Asim al-Bahdala shi ma mace aka jingina shi gare ta. Don haka Muhammad al-Hanafiya shine Muhammad dan Ali bin Abi Talib. Yake cewa qultu li abi, na ce ma babana Ali kenan radiyallahu anhu, yanzu dan dan Sayyidina Ali ne ke magana da Sayyidina Ali. Ya aka yi? Yace ni ce ma ayyun nasi khairun ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nace babana wai bayan Annabi wani mutum waye fi kowa alkhairi a duniya, waye fi kowa bayan Annabi? Qala Abubakar. Sai Sayyidina Ali ya ce Abubakar yafi falala. Qultu thumma man? Sannan tambaya babana, sannan bayan Abubakar sai waye? Qala thumma Umaru. Sai Sayyidina Abubakar ya ce sannan Umar. Bayan Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Ali ya ce sannan Umar. Wata an Muhammad bin Hanafiya ke tambayar baban shi wai kowa falala cikin mutane bayan Annabi? Ya ce Abubakar. Ya ce bayan Abubakar fa? Sai ya ce Umar. Wa khashitu an yaqula Uthman, sai ji tsoron in tambaye shi na uku zai ce Uthman. Fa qultu, sai ya ce thumma anta, sannan kai ko bayan Abubakar da Umar. Wata su Abubakar da Umar mun saki cewa su suka fi kowa, amma bancin su sai kai ko? Qala ma ana illa rajulun minal muslimina, ni ba kowa nake ba sai ɗaya daga cikin musulmi. Haka ya faɗi, amma bancin Abubakar da Umar da Uthman sai shi radiyallahu anhu. A ɗayyib, yanzu wannan Shaykhul Islam bin Taymiyya yake cewa wannan ba zai yi ya faɗe shi ba taqiyya, ba zai ya faɗe shi ba domin tawa don da ɗani yake magana. Inda misali da jama'a sai a ce ai yana jin tsoro ya faɗi don kaza, to yanzu daga shi sai ɗanai, don haka ba zai yi ɗanai ya gaya mai abin da ba haka ba ne. Domin me? Domin baya jin tsoron ɗanai, kuma yana son ya hissan ma ɗanai falalar shi da falalar gidansu. Haka ya zo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yana cewa ya ji wasu mutane suna fifita shi kan Sayyidina Abubakar, duk wanda ya koma fifita Sayyidina Abubakar sai ya mai uquba. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan ma ba a cewa da tawadu'u, domin uquba in tawadu'u za ka yi to wanda ya faɗi magana in gaskiya ce bai cancanci uquba ba. Amma sai Sayyidina Ali ya ce duk wanda ya koma cewa ni na fi Sayyidina Abubakar to zai mai uquba. Kaga duk wannan yana nuna me? Yana nuna falala ta Sayyidina Abubakar inda Ahlul Baiti, musamman inda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ga ya tabbatar da falalar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Haka nan lokacin da aka soke Sayyidina Umar, hanji suna fita, waye yana fita daga irinsu, ya kwanta a gadon mutuwa. A irin wannan lokacin kowa ya san mutuwa zai yi, saboda ga hanjin shi sun fito, ga kayan cikin sun fito, babu likitancin da ya yi ƙarfin lokacin da za a aiki.
Abdullahi bin Abbas ya ce sai ni ji wani mutum bayana yana magana, ko da ni juya sai ni ga Sayyidina Ali ne. Sai Sayyidina Ali yake cewa a duniyan nan ba wanda nake so yanzu in haɗu da Allah da irin aiki ne kamar wannan da akwanci. Wata Sayyidina Ali yana cewa duniya baya son ya haɗu da Allah da irin aikin kowa kamar yadda yake son ya haɗu da irin aikin Sayyidina Umar. Ya faɗe shi ne bayan Sayyidina Abubakar ya rasu. Don haka Sayyidina Umar yanzu ga bisa gado zai rasuwa. An kewaye shi, kowa na irin tunanin abin da ya sani na alkhairi. Sayyidina Ali ba gaba ga kowa ya faɗi ba, gaba ga Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗi, kamar mutum yana magana cikin raine ne ta fito, ko da aka diba sai aji ya faɗi. Kuma ya faɗi game da gaba ga Ahlul Baiti. Abdullahi bin Abbas yake cewa ba wanda nake so duniyan nan in haɗu da Allah da irin aiki ne kamar wannan bawan Allah shine Sayyidina Umar. Haka waɗanda ba Sayyidina Ali ba cikin Ahlul Baiti na baya duk sun shaidi haka, sun shaidi girman Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wani mutum da ake ce ma Abi Hafsa ya yi tambaya. Wannan Imamu Ahmad ya rawaito shi cikin Fada'ilus Sahaba, ya rawaito wannan kissa cewa wani mutum da ake ce ma Salim bin Abi Hafsa ya yi tambaya, ce sa'altu Aba Ja'farin wa Ja'far, na tambayi Abu Ja'far da Ja'far, Ja'far Sadiq kenan, Abu Abdullahi Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq ɗin nan dan Muhammad bin Hanafiya ne, wanda muka Muhammadu dan Hussein bin Ali ne, dan Muhammad bin Hussein bin Ali ne, jikan Ali bin Abi Talib ne, ɗaya daga cikin manya-manyan Ahlul Baiti ne. Yana cikin wanda ake kidan yawa cikin a'immal ithna ashariya, cewa limamman yan Shi'a guda 12 wanda suke girmamawa suke cewa ma'asumai ne. Abu Abdullahi Ja'far Sadiq, Ja'far bin Muhammad bin Ali Zainul Abidina, dan Muhammad bin Ali dan Muhammad bin Ali ne, dan Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib ne. Sai yake ni tambaye shi, ni ce mai, ni tambaye shi game da an Abi Bakar wa Umar, ni tambaye shi game da Abubakar da Umar. Fa qala li, su biyu suka ce min ya Salim tawallihima, ya Salim tawallahuma, ka jibince su su biyu ɗin nan, ka jibince Abubakar da Umar. Wa bara min aduwihima, ka yi bara'a, ka barranta da duk mai ƙiyayya da Abubakar da Umar. Fa innahuma kana imamai huda, Abubakar da Umar sun kasance limammai ne na shari'a guda biyu, limammai biyu ne na shari'a. Wa qala li Ja'far, sai Ja'far ya ce min, Abu Abdullahi Ja'far Sadiq ya ce min, ya Salim, Abubakar jaddi, Abubakar fa kakana ne. Saboda me? Saboda ta gefen uwa sunan mahaifiyar shi Fatima bint Muhammad bin Qasim bin Abubakar Siddiq. Jikanya Abubakar Siddiq ce ta haifi, ta auri jikan Ali bin Abi Talib. Jikanyar Abubakar Siddiq ta haifi, ta auri jikan Abubakar Ali bin Abi Talib, aka haifi Abu Muhammad Ja'far Sadiq. Kaga auratayya a tsakaninsu, wannan ɗaya na nuna falala. Sai shine wannan yake cewa kakana ne fa nima, tunda ta gefen uwata kakana ne, shine kakan mahaifiyata Fatima, shine kakanta, don haka kakana ne. Yace ya Salim, Abubakar jaddi, aya subbu rajulu jaddahu, shin ka taɓa ganin mutum yana zagin kakanai? Qala la, sai ce a'a. Qala la la na nalatni shafa'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamati illam akun atawallahuma wa abra min aduwihima. Abu Muhammad Jafar Sadiq ya ce kada ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi idan yana zagin Abubakar, idan baya kiyayya da maƙiyin Abubakar. Ya ce idan ba ni ƙiyayya da maƙiyin Abubakar, idan ina zagin Abubakar, to kada ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe shi. Kaga wannan ya nuna girman magana, wannan ya nuna kuma ɗaukakan magana, ya nuna har daga zuciya yake faɗin wannan magana. Ga ya mahaifiya ta yi jikan ya Sayyidina Abubakar, mahaifi ne jikan Sayyidina Ali, aka yi wannan auratayya. Babu inda ake auratayya ana ƙiyayya. Yanzu wannan zamanin ma in mutum yana ƙiyayya ta fati ma sai a ƙi aure a kanta. Ko kwanakin da wani ya kawo min kes, wani ya zo auren ɗiyan mutu amma APC ya kai, kuma ka san mu PDP muka yi, to kuma wannan iya yasa gaskiya ba auren mai ba. Yau ƙiyayya ta fati, ta political party tana hana a yi auratayya. Inda akwai ƙiyayya tsakanin gidan Sayyidina Abubakar da gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, jikokinsu ba za su yi aure ba. Kai wuce nan ma, har manyan ma, Sayyidina Umar bin Khattab ya auri Ummu Kulthum, diyar Sayyidina Ali. Yanzu ma direct kenan. Sayyidina Ali ya ɗauki yashi ya ba Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Me yasa Sayyidina Umar ya aure ta? Saboda sun ya haɗa da Ahlul Baiti da in gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ya auri wannan ɗiya. Shi kuma Sayyidina Ali me yasa ya baiwa Sayyidina Umar? Domin ya yarda da imani ne, ya yarda da kusanci ne da Allah, ya yarda da zama ne mutumin kirki, shi ma yana son ya haɗa da shi. Don shi da ya zo kwanciya bai da lafiya, suruki ne wannan mai auren ɗiyata ne, mijin ɗiyata ne. Don haka ce amma duk da haka nan a duniyan nan ba wanda nake so in haɗu da shi In haɗu da Allah da irin aikin shi kamar wannan bawan Allah Sayyidina Umar. Duk wanda ya nuna mana cewa Ahlul Baiti ashe girmamawa suke yi ga sahabbai, musamman ma Abubakar da Umar. Ahlul Baiti suna girmama su, suna ɗaukaka su, kuma ba su wasa da lamarin su. Don haka yanzu daga baya wani ya zo ya ce Abubakar ba daidai yake ba, Umar ba daidai yake ba, Ali sun cuce shi, sun zalunce shi. Wannan wata magana ce wadda bata da asali. Mun ji daga bakunan su yadda suke girmama waɗannan mutane, da suka yarda da fallarsu da ɗaukakar su a bisa mimbari gaba ga kowa suke faɗi wannan. Kaga sai na Ali ya faɗi fallar Abubakar da Umar cewa sun fi kowa bayan Annabi a bisa mimbari, kowa na ji. Sannan ya dawo gida, daga shi sai ɗane ya tambaye shi kuma ya gaya ma ɗane haka. Kaga duk wani yana nuna cewa ba ɓoye ba ne. Inda tsoro yasa ya faɗi cikin jama'a, in ya dawo da ɗane sai ce kai ba haka ba ne, kaji kaji da lamarin yake. Inda tawazu yasa ya faɗa ma ɗane, da in ya fita bisa mimbari sai ya ki faɗi, sai ya faɗi abin da a gaskiya. Saboda Ahlul Baiti da sahabbai, kamar yadda Allah ya ba mu labari, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, abu ɗaya ne, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne. Duk wanda ya zo daga baya ya ce ga abin da tsakanin su, shi ya faɗi kawai. Wannan azumin da muke, Allah ya ba mu ladar shi, Allah ya ba mu haƙurin wannan zafin da ake yi, Allah ya ba mu ya sa saboda shi muke yi. Allah ya ba mu ikon yawaita karatun Qur'ani da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran azkar. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin wa ya fi lada, ya ce wanda ya fi yawan ambaton Allah. Allah ya karɓi ibadar mu. Sallah ta karato, a taimaka ma bayan Allah da abincin sallah, a taimaka musu da tufafin sallah, akwai lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.